Gida. Zauna, za mu magana da ke. Ki zauna man. Uwar gida, kin ga auren nan gare ki rirrima ki zauna a gidan mijinki ki samu rahama Ubangiji. Bai kamata a ce kina yi min irin wannan ba, kina gaya min maganganun da ba su dace ba.
Ba kai ka ce auren kaddara ba? To ai kaddara ka siye ta da kuɗinka.
Ni fa kin fara kai ni bango. Wallahi tallahi kin fara kai ni bango. Dan wallahi ba zai yi ba.
Kuma mu zuba da ni da kai mu gani mu ga wa zai kwashi riba.
Duk da abin da ga miki ya bi ta bayan kunnen ki.
Sosai ma.
In ga mata nan a layi sai yawo suke yi suna neman mazajen da za su aure su ba samu ba, amma ke kuma Allah ya sa kin samu mai son ki kuma ya aure ki, sai ki yi haƙuri ki zauna.
Ai in ka ga muna zaman lafiya, to ko ka sake ni ko ka je ka nemi sana'a wanda za ta rinka kawo ma kuɗi ruwa ruwa, amma ba haka ba, ba kai ba zaman lafiya cikin gidan nan.
Kada ki daina hankoron wani kuɗi, to sata zan je in yi duk buga-bugar da nake yi. To gaskiya ba na son irin wannan, ya kamata ki canza halinki. Shi yasa na ce yanzu mu zauna tsakani da ke ma, mu zauna mu san meye abin da ya kamata mu kullo ma wannan lamuran, saboda ni gaskiya na fara gajiya da wannan abubuwan da yake mu.
Kuma da kake maganin mata a layi, daman idanunka a mata yake, daman daga ganin idonka ma yayi kalan na mata, shi yasa ka je ka hango ni ka ce wai lallai sai an haɗa ni da ni da kai aure. Yau ni na ji wannan jaraba.
To, ok, haka kika ce?
Ƙwarai.
To shikenan, ni dai kullum addu'a da zan miki, Allah ya shirye ki. Allah ya sa ki gane ki dawo hanya ta gari. Saboda duk sauran ƙawayenki ba haka suke ba. Wanda kuka yi auren da ke tutiya wai wance tana menene gida da mota menene. Kin ga dafa arziki da talauci duk na Allah ne. Kuma Allah ba ya banni a wannan matakin ba ne wai dan baya so na. Jarabtawa ce ta rayuwa. Idan kika yi haƙuri muka tsallake wannan jarabtawa, ƙarshe wata zai ga an zo an zama mai kuɗi.
Na fi ka sanin haka, tunda na san da samu da rashi na Allah ne, amma ai ni ba kalar ka ba ne, ka duba, ka dube ka, ka dube ni ka gani ko ni kalar ka ce.
Daman shi
In ban da zari ma irin na namiji.
Kai, ban gane zari irin namiji ba. Yanzu ke a haka kika ce? To ai ni ma ba zarin ba ne, ai babanki ne ya makale ya aura minki. Wa ya san kila abin da ke a gidan aka kawo miki nan dan ai rufa rufa din.
To ka ɗau mataki mana, ai na fi so da mun ka ɗau mataki, ka ji haushi, ka ɗau mataki, ka bani takardata in yi tafiya ta.
Ke burin kike tafi?
Yes.
Wallahi ba zan sake ki ba. Sai na cika umarnin baba, kuma wallahi sai na yi abin da ake so namiji ya yi, sai na cike ƙofa hudun nan.
Umarnin baba za ta kashe ka.
Eh, kware kuwa. Shikenan, Allah ya sa ki gane.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
A'a, Tafiya gida.
Wallahi amma ba ki da mutunci.
Mene kuma?
Tun da na yi auren nan sai yau fa kika zo min gidan nan.
Ke dalla can. Labari ne ishe ni an ce kin yi aure kina jin daɗi, mijinki mai kuɗi. Shi da ni ma na zo in dangwala.
Wani kuɗi? Da ki sha labari, bari in kawo da duma.
A'a, kin dawo?
Bismillah, bismillah.
Bismillah. Ka ƙawata, kin ga an ce min kin yi aure kin yi kyau.
Wane kyau? Kina gani kashi zalla kawai, duk na rame, ba kwanciyar hankali.
Ah, wani irin ƙashi kuma? Kina zaune a gidan mijinki ba abin da kika rasa.
Me na rasa? Na rasa ni ko ni na rasa komai a nan rayuwa. Tunda an takura su umma da babanmu sun ce lallai sai sun yi auren nan. Gashi bayi da sana'an yi. Kullum in ya tashi daga kwanciya sai zaman majalisa, aikin kenan.
To tsaya in tambaye ki ƙawata, dama wasu yake nake ke kin ga yadda kika dawo?
Bari kawai, ni ma abin da na gani kenan. Ya bani ina da kyan gani na, ina da diri na mai kyau, amma yanzu tun na zo na zama kamar shi wa.
Amma kike zaune a nan gaskiya bai kamata ba da sake wallahi.
Gashi bayi da sana'an yi. Kullum in ya tashi daga kwanciya sai zaman majalisa, aikin kenan.
Shiga ɗaki ya kwanta ya tai miki bacci bai kawo miki kinci ba. Ba ki ɗau ruwa ki watsa mai ki koro shi waje ba.
Ya bani ina da kyan gani na, ina da diri na mai kyau, amma yanzu tun na zo na zama kamar shi wa.
Wallahi kar ki sake ki raga masa.
To shikenan ƙawata, kar ki
Kin ga bara in je, jira na ake, ina da lecture yanzu.
To shikenan.
Zan dawo. Duk yadda ake ciki ki kira ni a waya kin ji.
To
Duk yadda ake ciki mi waya da
To shikenan ƙawata, na gode.
Na gode.
Sai an jima za mu yi waya.
To shikenan, ki kira ni.
Hajiya, sannu da zuwa. Sannu da hajiya. An dawo lafiya?
Lafiya lau.
Ya hanya? Ya Mutanen Saudiya kama.
Alhamdulillah.
Wallahi ai jiya na je wancan gidan naki sai na ga gidan Alfi.
Eh wallahi, da yake na dawo nan ne.
Ok, Allah sarki. Wallahi na je ban same ki ba, kuma shi ma mai gidan ban gan shi a nan ba.
Ai bai san na dawo Sani ba.
Ok, bai san kin dawo ko? To sannu da zuwa. Ya hanya? Ai na ɗauka ma ba za ku dawo ba.
Za mu dawo mana.
Saboda kin san duk mutumin da ya ɗan je Saudiya ya ji daɗi bai fiye son ya dawo nan ɗin wallahi.
Gaskiya kan.
Wallahi.
Wallahi to yaya dai haƙurin zama?
Tana da haƙuri wallahi.
Ai ta haƙuri.
Wallahi tana da haƙuri, tana da kara wallahi. Wallahi duk wani abu dai ya taso dai dama za a yi a ce to. Kin san rayuwa ita sai haƙuri, ta ce babu damuwa.
Gaskiya.
Wallahi ta Wallahi.
Ta haƙuri. Ta haƙuri.
Ta hajiya ke ta ai ke ita ɗin kamar an tsaga kara ake cewa.
Allah sarki.
Wallahi tallahi. Sai a
Allah sarki, gaskiya ne. Ta haƙuri dai.
A insha Allah wallahi. Na shi wannan ɗin yake ne ɗan naki?
Eh, baya nan, ya fita.
Baya nan ko?
Eh, amma yanzu zaka iya ganin shi ma ya dawo.
Shikenan, ba damuwa. Ni ma yanzu zan je sai na gaya mata cewa ga inda yake, na san za ta zo. Wallahi tallahi hajiya.
Allah ya albarka.
Amin, na gode.
Allah ya albarka.
Na gode wallahi, na gode.
Kai ta haƙuri.
To shikenan.
Ya albarka.
Shikenan hajiya, na gode.
Allah ya albarka.
Bari na je sai in ya so sai in gaya mata ce ga inda kika zo.
To shi To shikenan, na gode.
Na gode.
Na gode. Allah ya albarka.
To shikenan, na gode.
Yawwa.
Sai Allah ya
Na gode, yawwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ayya.
Sanda.
Ashe kin dawo?
Na dawo.
Na wani? An wuni lafiya? Sai ɗazu nake samun labarin kin dawo ashe. Sai na zo. Ashe ma wannan ɗin na ga ya fita ɗazu.
To kai kuma ina ka shiga?
Ina can gun aiki mana. Ina aikin gini mana. Kin san na zama birkila yanzu.
Ah. Gaskiya to ai nema ne.
Wallahi.
Nema ne ai, Allah ya albarka.
Wallahi na ga wannan ya zo ya fita, ya na Maliya?
Eh, ya zo.
Eh, ya faɗa miki da halin da suke ciki ai ko?
Wallahi iya gaya min, na ji daɗi wallahi. Ya ce suna zaune lafiya ai da 'yar uwar taka.
Na zaune lafiya.
Wallahi baka ji yanda na ji daɗi ba.
To gaskiya to da matsala.
Matsala?
Da matsala. Ni ina Ban taɓa zuwa gidan nan na same su ba cikin faɗa ba.
Matsala ta me?
Ana zage-zage. Wannan ma da na shiga har ƙoƙarin duka na yi.
Inna lillahi wa inna. Amma wannan ɗa ko kwashashe.
A ita ma dai yayin da laifinta. Musabbabi ma dai duka laifinta ne.
Wani laifin ƴar uwar taka saboda ba ta da kunya zaka ce laifin ta ne?
To ai ita ma jiya gaskiya ita din take a faɗe ta.
To sai ka faɗi gaskiyar. Gaya min gaskiyar na ji.
A to kin san shi iya da haƙuri fa na Maliya. To amma ita
Yana da haƙuri, ƙanin ubanka ne kenan. Yana da haƙuri.
Amma yana ne.
Ko?
Amma yana ne dai. Inda ita din ma dai yar wata ce, amma dole kin san gaskiya din take a faɗe ta.
To gaya min gaskiya. Gaya min gaskiya.
Ya haƙuri dai, amma gaskiya da laifinta.
To ai shi da ya zo ce min yayi lafiya kalau suke zaune.
To gaskiya ba lafiya suke zama ba. Dan ni na ga tun da nake zuwa ban taɓa same su suna zaman lafiya ba. Kullum suna zage-zage, tana zagin shi ta sa shi aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kullum tana da sa shi aikace aikace.
Amma nan yarinya bata kyauta min ba.
Wallahi suna shi dai aikin da take shi ai na ciyarwa ne, kuma yayi da tufatarwa inda hali, kuma ya riga yayi ya sauke haƙin kansa.
Ai za ta zo ta same ni.
Eh, gaskiya gwara ta zo.
Ya ce zai turo ta ai.
To gwara ta zo gaskiya kusan haka ake ciki. Ni tashi ma zan koma kawai tunda.
Ina za ka koma?
Zan koma gurin aiki.
Wurin aiki? To gaskiya ne.
Wallahi.
Allah ya albarka.
Amin.
Ai nema ne ya kamata gaskiya. A dinga dai ƙoƙari.
To insha Allah.
Ka ci abinci ko?
Na ci abinci.
Yawwa.
Ba zan koma.
To shikenan, albarka. Yawwa. Allah ya albarka, a kula dai, a kula dai da abokanai. Saboda ka san yanzu dai rayuwar. Yawwa.
Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Ƙawata, kin dawo
Ƙawata, na dawo wallahi.
Sannu da zuwa.
Yawwa, ɗan ba ni abin zama.
Gashi, an gashi, fara zama a nan.
A'a. A nan za a zauna, baki da kujera ne?
Ya haƙuri, ɗan zauna, bari in ɗan miƙo miki wannan. Kaina ne yayi zafi da yawa.
Kin ga wannan wadataccen ma ya ɗauki da duma ya fita da ita masallacin Juma'a.
Kuma kika bar shi kamar daga gidansu ya zo da ita.
Ya zan yi da shi?
Ƙawata, me nake gani nan? Shinkafar da zaki ci sai ya kawo kin tsince?
To shinkafin ma da kuɗi na na siya. Da kuɗi na na siya, kawo min yake yi.
Wannan ko jarababban mai.
Kai! Da sake wallahi ƙawata, ki shirya mu tafi. Ba zan iya. Wannan ai kike kunsa ta kai ci ba ke ba.
Ba ni shawara.
Shawara. Idan ya zo, ki gaya masa. Ko ya fita ya nemo miki, ya canza miki gida. Ke kin yi kala da wannan gidan? Haba ƙawata, wallahi mu kike zubarwa da mutunci ba kanki ba. Wannan gidan ai bai dace da ke ba.
An daɗe ana yin gaya miki ƙawata, abin ne har na rasa ma ya zan yi da shi. Ni yanzu in kina da wata shawarar ki bani kawai.
Kawai ni dai shawarar da zan baki, ki kaso aurenki, akwai wani lecturer a biyu ke zan haɗa ki da shi. Wallahi kina samu in yi ciki da ke. Wallahi ba ke ba, har ƴan uwanki sai kin taimake su.
Dan Allah ƙawata.
Wallahi da gaske nake yi. Kin ga yanzu iya dawowa. Kawai ki ɗaga mai hankali ya baki takardar ki.
To shi kenan, kar ki damu.
Iya baki Sai ki kira ni a waya. Ki gaya mini kawai sai in mai magana in kai ki gunsa. Amma kin sani kin ga shinkafar ma kake dafa ki bar mai abasa, idan ya saki ki sai ki kira ni sai in dawo miki da abinci.
Shi yasa nake son ki ƙawata. To shi kenan, ba komai, insha Allah Na gode.
Ka shi kenan ƙawata. Ki ajiye mai shinkafarsa, in ya zo an jima sai mu fita in sai miki abinci sai kawai ki ci.
To shi kenan ƙawata, in Allah ya yarda kin wuce. To shi kenan, Allah ya tsare.
Baba, ina yini?
Lafiya.
Kawai lafiya.
Lafiya kalau. Ya gidan?
Wallahi lafiya lau.
Ya batun mai ɗakin ta?
A wallahi lafiya lau wallahi.
Kalau take.
Wallahi muna nan kalau wallahi.
To madalla.
Wallahi sai dai matsaloli irin dai na baya dai wanda dai ka je san daman dai na riga har na saba ma yanzu.
To matsatsalan na har yanzu dai ana nan ana yin sa matsalan nan.
Ai baba na saba ma. Wallahi na saba.
To ya batun kuma wancan kai?
Soyayya ta? Wallahi lafiya na samu yarinya ɗan mutunci ɗan gidan manya. Ta san komai in gaya ma. Ba ta da abin nan take gaya mun ma ce ita ba komai.
Kai.
Tana suna.
Ka ji abin da ake so kenan.
Wallahi baba.
Aure dama abin da ake so a samu 'ya'yan manya ba 'ya'yan yara ba.
Wallahi baba.
Ka san 'ya'yan yara akwai matsala.
A kai sosai wallahi.
Akwai matsala.
Sosai wallahi baba.
To a dinga lura.
To shikenan baba.
Masoyiya ka ga dai yanzu dai tunda dai ba ta farko ce ba. Duk abin da yake akwai saboda ka san yaran zamani sai an yi haƙuri. Ka san shi aure rai ne da shi.
Gaskiya.
Tun farko ake yin haƙuri, ai ta haƙuri har abin ya yi Allah ya yi. Sai ai ta ci gaba da haƙuri.
Yanzu bari zan je wajen Mun na gode
Allah ya saka maka lafiya. Allah ya saka lafiya. Allah ya daɗa
Kuma zan zo ma da ita in Allah da ban ƙara zuwa ka zan zo.
Za ka zo min da ita?
Wallahi kuwa.
To Ubangiji Allah ya sa haka, Allah ya tabbatar.
Na gode
Allah ya kawo bawan Allah nan. Wallahi yau alo tsiya alo danja a cikin gidan nan.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
A'a. To lafiya na ganki da muci a hannu?
Yau mai faruwa za ta faru ta kare, don haka ka bani takarda ta.
Ki dalla dakta. Ke wanda saboda tsabar rashin mutunci abubuwan da ake gaya miki ta baku ne ki sai bi ne?
Eh, ta bayan kunne na yake bi, don haka ba zan ɗauki hadisin ka ba.
Ok, hadi. Duk ba wannan ba. Ke kullun ki ta bala'i ki ta masifa.
So nake yi yau in ragargaje ka a cikin gidan nan. Duk mai faruwa ta faru, ka bani kawai takarda ta ka huta malam.
To dalla ki tsaki ji kina wani zaki buge ni mai faruwa ta faru duk da ba wannan ba ma dai. To Hajiya ta dawo. Hajiya dai ta dawo.
Ka ce mene?
Hajiya ta dawo kuma.
Da gaske?
Wallahi na je ta dawo lafiya lau. Na je gidan yanzu mun gaisa ma lafiya lau, ta dawo lafiya lau wallahi. Kina ta masifa kina bala'i. Ke kullun ki dan rinka shan ragowar ruwan alwala mana ko dan zuciyarki ta sarara.
To dan Allah dan Annabi mijina, kar ka ce muna wani masifa da kai, dan Allah.
Kai mata kenan, wanda bai san halin ku bai na ruwa.
Ba kankananci.
Ban taba jin daɗi ba irin na yau, ban taba jin zuciyata ta yi sanyi ba, raina ya yi fari irin na yau wallahi ka gaya min kalmar nan ba.
Zaka ci jarmiya sweetie na.
To shikenan, na gode.
Kar ka damu. Amma fa kar ka ce mata wani abu fa yana faruwa tsakanin ni da kai.
Ban gaya mata komai ba wallahi.
Yawwa, haka nake son ka dan mijina.
Yawwa. Bari na je, to shikenan, na gode, sai an jima.